Wani hali ake ciki a ƙasar Guinea-Bissau bayan sojojin ƙasar sun sanar da kifar da gwamnatin Umar Sissoco a ranar jiya? Kamar da muka samu wani faifan bidiyo a wannan rana, an hango manya-manyan dakarun sojojin ƙasar sun kai ziyara fadar gwamnatin ƙasar, inda suka gana da shugaban ƙasar wanda a yanzu shine matsayin shugaban ƙasa, babban janar na soja wanda ya kifar da gwamnatin Umar Sissoco. Kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyon dai manya-manyan dakarun sojojin ƙasar sun kai ziyara ne fadar shugaban ƙasar ta ƙasar Guinea-Bissau, inda suka gana da hafsan sojan da ya gudanar da wannan juyin mulki. Kamar da kuke gani suna gaisawa da shi a cikin wannan bidiyon. Ma'ana dai dakarun sojojin ƙasar Guinea-Bissau duka sun yarda da wannan juyin mulkin, suna tare da wannan dakarun sojan wanda ya gudanar da wannan juyin mulki a ranar jiya. Tuni dai al'umma hankalinsu ya fara kwantawa, an fara buɗe shaguna a wasu yankuna na cikin ƙasar ta Guinea-Bissau. Kamar yadda muka samu zantawa da wani wanda yake a can ƙasar Guinea-Bissau in a garin da tsohon shugaban ƙasar aka mishi juyin mulki, ko mu ce garin tsohon shugaban ƙasar Umar Sissoco. Mutumin ya tabbatar mana da cewa lalle abubuwa suna ci gaba da kankama tun daga lokacin da aka sanar da wannan juyin mulki. Babu wasu tashe-tashen hankula, ba a fito kan tituna aka yi wani ƙone-ƙone ba, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto wanda aka samu tattaunawa da shi. Ya tattauna da 'yan jarida, ya gaya musu halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Guinea-Bissau bayan sanar da juyin mulki wanda aka yi kwanaki kaɗan bayan zaɓen da aka gudanar. Ana jiran sakamako ne ma a fitar da sakamakon zaɓen ƙasar da aka yi na kwana-kwanan nan, wanda bai wuci kwana 3 zuwa 4 ba da yin wannan zaɓe. Ba a kai ga fitar da wannan sakamako ne ba ma aka ɗan samu wani ɗan saɓani. 'Yan adawar ƙasar suke ga kamar su suka yi nasara akan wannan zaɓe. Gwamnatin ƙasar da take sama suna ganin su ma su suka yi nasara akan wannan zaɓe. Ana jiran sakamakon ne sojojin ƙasar suka sanar da ƙwace mulkin ƙasar ma gaba ɗaya. Za ku ji kaɗan daga abin da ɗaya daga cikin mazauna ƙasar Guinea-Bissau ɗin, ɗan asalin ƙasar Najeriya, ya shaida ma manema labarai halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Guinea-Bissau.
Mutane dai sun gudu gaskiya, sun ɓoye gidaje, sun rufe shaguna lokacin da ƙaran bindiga ya yi yawa a nan anguwa da fadar shugaban ƙasa take. Amma sauran wurare babu tashin hankali.
A nan garin Gabu, wanda shine mahaifar wato hamɓarin shugaban ƙasar, mutane baƙin ciki suke yi ko kuwa murna suke yi da wannan juyin mulki?
Eh to, nan gaskiya a mutane ba a taru kamar ana jimami ko wani abu ba, mutane dai suna harkokinsu. Ga zahiri babu a gane cewa mutum ba zai gane cewa suna murna ba ne ko kuma suna baƙin ciki bisa ga gaskiya, saboda ba a ruhe shaguguna ba kuma ba a taru ana ihu ko wani abu na nuna murna ba, sai dai mutane suna abubuwan da suka saba.
To jama'a, barka da warhaka. Kai tsaye muna tare da wani ɗan Najeriya da ke a ƙasar Gini Bissau a garin Gabu, wanda shine mahaifar wato hamɓararren shugaban ƙasar Gini Bissau Umaru Sissoco Embalo. Barka da warhaka, wani hali ake ciki a yanzu a nan garin Gabu da kuma sassan ƙasar ta Gini Bissau?
Ok, to Gabu dai alhamdulillah babu matsala Gabu. A harkoki suna tahiya daidai, mutane suna abubuwan suna yau da gobe, babu takaita kai da kawo a nan Gabu. Haka ma wasu ɓangarora inda mutanenmu suke kamar ɓangaren Tombali da Bafata duka ba damuwa, amma damuwan cikin Bissau ne inda an riga an hana hada-hada. Kafin a hana ɗin ma mutane dai sun gudu gaskiya, sun ɓoye gidaje, sun rufe shaguna lokacin da ƙaran bindiga ya yi yawa a nan anguwa da fadar shugaban ƙasa take. Amma sauran wurare babu tashin hankali.
A nan garin Gabu, wanda shine mahaifar wato hamɓarin shugaban ƙasar, kamar wane hali mutane suke nuna bayan faruwar wannan lamari?
Eh to, nan gaskiya a mutane ba a taru kamar ana jimami ko wani abu ba, mutane dai suna harkokinsu na yau da gobe, amma dai labarin ya zo musu nan da ɓangaren gidan shi da shi kamar abin nan family house ɗinsu kenan, da kuma shaguna da masana'antu da suke wurin, kowa yana harkokin shi, ba a cikin wani abu na jimami ko kuma an hana abu. Amma dai ana ta dako na jin sakamakon zaɓe, wasu suna bi ta waya dama tun jiya har zuwa yau ɗin ma kafin labarin ya zo ya bayyana. Kamar yadda kila kasancewa an yi zaɓe ranar Lahadi, da ta gabata.
Za mu zo kan zaɓen, amma kafin nan, a nan a inda kake zaune, kamar mutane baƙin ciki suke yi ko kuwa murna suke yi da wannan juyin mulki?
Ok, to ga alama dai abin da zai bayyana ga zahiri babu a gane cewa mutum ba zai gane cewa suna murna ba ne ko kuma suna baƙin ciki bisa ga gaskiya, saboda ba a ruhe shaguguna ba kuma ba a taro ana ihu ko wani abu na nuna murna ba, sai dai mutane suna abubuwan da suka saba. Kasuwa tana buɗe, sannan kan titi ma a masallaci an yi sallah, kan titi da shaguna kuma ana abubuwan da aka saba dai.
To kafin wannan juyin mulki da aka yi a ɗazu-ɗazun nan, a ranar Lahadi ne aka gudanar da zaɓen ƙasar. Kamar wani ƙorafi ne mutane suka yi game da wannan zaɓe?
Jin takamaiman ƙorafi na ɓangarora ban ji ba kai tsaye a ce ga abin da aka gani na cewa ƙorafi ya bayyana saboda yin kaza, saboda yin kaza. Amma dai cikin nan a Gabu a ranar zaɓe ɗin abin da na gani shine zaɓen yana cikin ya je ya gudana gaskiya cikin kwanciyar hankali sosai. Babu rigima, ba tsanaki, babu tashin hankali, ba hayaniya. Za a zo a yi zaɓe a sa wannan a wuce, sannan mutane ba su tattaru ba. Haka ma lokacin da za a ƙirga ɗin, bayan na gama dubawa da rana na dawo lokacin ƙirga kuma babu matsala. Mutane sun tsaya cikin ƙa'ida masu su kalla. Jami'an tsaro suna aikin su, jami'an zaɓe suna aikin su na ƙirga a wuce. So ban ji kaman ƙorafi da ya bayyana ko an saci akwati ko an hana ma wani zaɓe ko an ƙirga wani abun takarda a ce wannan invalid ko abin da ya kama da haka. Wannan duka bai faru ba a abin da na gani. Sannan kuma ƙorafin ma akwai shi, yiwuwa an faɗa cikin labaran su na rediyo ko kuma TV wasu wurare da suke da ƙorafi, amma dai ban ji ba.
To a matsayinka na ɗan Najeriya da ke zaune a Gini Bisau da aka yi juyin mulki, me kake tunanin zai iya faruwa a yanzu a ƙasar?
To gaskiya ina ganin ba abin da zai faru saboda tun dama muna da labarin halin da ƙasar take ciki na rashin tabbas a siyasance, tunda ka san a tarihi an yi samu yawan ku, sannan kuma da muka zo daga cikin abubuwa na da za ka bi na kaman safety, kaman ba sai zan ce da Hausa ba, safety na kaman tsaro da kiyaye wannan ka san yaya wurin da kake ciki yake saboda ko da aka yi. So mun samu wannan labarin cewa babban abin da suke fama da shi kenan, amma matsalar tsaro na talakawa da kuma wanda suke baƙi da abubuwan su na yau da kullum, gaskiya babu wannan ƙalubale ɗin. So don haka ban yi tsammanin cewa wani abu zai faru na tashin hankali ba ga talakawa, amma dai wanda suke mazauna ana ba da shawara daga ofishin jakadanci cewa kada mutane su fita, kowa ya zauna inda yake har zuwa a ga yadda al'amura za su kasance.